Samima, babi na shida. Bismillahirrahmanirrahim.
Samira ce cikin jin daɗin bayanin da Ɗan Liti ya yi ta caraf ta ce, "Banza muke ta bulayi bara a kufai, ashe ga ɗan uwanmu nan ya san dawan garin, ko ya kika ce Salma?" Haka ne kam, ai za mu faso, sai dai ka ji ana labarinmu. Eh to na ji kuna so ku haska, amma ba za mu shirya ba idan kuna kira na da ɗan uwanku. Ku kira ni da Liti ko kuma Sista. Yanzu dai ku gyara min wajen kwanciya, sai gobe mu ga yadda za a yi. Ke kuma miye kike tsaye tunda kika shigo? Dukansu juyawa suka yi suna kallon Samima wanda ta yi tsayuwar sojoji ganin abin da yake wanzuwa a ɗakin. Taɓa baki suka yi haɗe da cewa, "Babu ruwanka da ita Liti, wannan 'yar baƙin ciki ce. Bari mu gyara maka shimfiɗun Shema'u tunda bata nan. Satinta ɗaya da tafiya har yanzu bata dawo ba." Har suka gyara wa Ɗan Liti wajen kwana, Samima tana zaune bata ce musu komai ba, sai ma waya da take yi, kuma a wajen Shema'un shine a kusa da ita. Don duk ɗakin ta fi kowa sauƙin kai da ɗaukar komai ba komai ba. Yanzu ma ta tafi garinsu na mamarta ne wanda bata gida, saboda an ba su hutun makaranta. Ita kaɗai ce Samima take yi wa maganar arziki, ita ma kuma ta ɗau Samima tamkar 'yar uwarta ta jini. Babu ruwanta da su Salma wanda suke uba ɗaya. Sai da Samima ta bari dare ya yi sosai ta gama abin da take. Tana wajen tsakar gidan tana jan wiwi. Sai da ta tabbatar ta ɗau caji mai kyau, tana jin ta a can ƙololuwar sama, inda babu wani shegen da ya kai ta kaifin hakan. Sai da ta ƙare musu kallo da ta shigo ɗakin, kowa ta kula da irin kwanciyar da ya yi, kafin ta fito da wata sanɓaleliyar bulala wanda ta ba wa Burgu aike ya kawo mata ita daga gidan horo. Karkaɗa ta ta yi ta ƙara juya ta, kafin ta yi wani murmushin gefen baki na mugunta. Ɗagawa ta yi iya ƙarfinta kafin ta sheƙa wa Ɗan Liti wannan bulalar a gadon bayansa. Wata irin miƙa ya yi tare da miƙewa tsaye yana ƙandarewa. "Shhh, yi min shiru, kuma ka yi kneel down. Idan kuma ba haka ba wallahi zan sa karnukan nan su yi ta yagar naman jikinka." Ɗan Liti yana haɗa ido da karnukan masu jajayen idanu wanda duhun dare ya sa yake ganin su kamar kuraye. Yawu ya hiɗiye muƙut kafin ya yi yadda ta ce. Ƙara ɗagawa ta yi ta zambaɗa masa iya ƙarfinta. Lokacin da ta sauke masa ta uku, kasa zama ya yi. Don azaba bai san sanda ya dungura ba yana ƙiƙƙifta ido. Zambaɗa masa bulalar take ta yi, gashi ta hana shi kuka ko kaɗan. Ganin za ta kashe shi kwanansa bai ƙare ba ne ya sa shi taƙarƙarawa ya zunduma wani uban ihu tun daga maƙoshinsa irin na ainihin gardawan nan. Shege, ashe ya san shi ɗin namiji ne. Su Samira ne suka tashi a firgice, wanda ba iya su ba ma duk 'yan gidan ma babu wanda bai ji ihun Ɗan Liti ba saboda yanayin dare. Samunsa suka yi a zaune sai karkarwa yake ya haɗa gumi sharkaf kamar an yi masa wanka da ruwa. Tashi Samira ta yi za ta bar ɗakin domin kiran wani a cikin gidan. Sai dai cak ta tsaya daga ɗora ƙafafunta a bakin fita daga ɗakin. Saboda wani mugun gargaɗi da Samima ta antaya mata. Kina fita daga ɗakin nan za ki zo ki jona da shi. Dan duk wanda ta min shishshigi da ita zan haɗa. To fa. Dukan tsiya Samima ta yi wa Ɗan Liti tun yana kuka a cikin ɗaki har suka fito waje, amma bata bar dukansa ba. Kowa fitowa ya yi don ganin me yake faruwa kaman ba dare ba. Za ka sake shiga ɗakin mata ka kwanta? A'a, ba zan sake ba, ki yi min rai na tuba. Tsayawa ta yi da dukan, wanda cikin ɗaga murya Inna Karima ta fara magana. Eh lallai yau kam abin ya yi yawa. Dan tsabar rashin mutunci daga shiga ɗaki sai ki masa wannan aika-aikar? Dan kawai kin ga ƙashin arzikin da uwarki har ta mutu bata samu ba ko? Ba zan yi wannan rashin mutuncin ba kuma. Tun bata rufe baki ba Samima ta sake zabga masa bulalar.
Tana sake magana ta ƙara sake zuba masa ita. Ganin hakan ne ya sa Inna Karima tsuke bakinta ta yi shiru. Sai dai takaici na duniya ya ishe ta. Ke Karima kike komawa? Har yanzu baki san halina ba ko? A gaban ki ɗazu da yamma na yi masa kashedin ya ɗauke kayansa a ɗakinmu, amma ya yi kunnen uwar shegu da ni. Ke kuma da kika san abin da zan iya aikatawa idan na tarar bai ɗauke ba, kika kasa ja masa kunne? Sannan na dawo na same shi a ɗakinmu, kuma ma saboda tsabar raini a kusa da gadona. Wa'innan shashashan mutanen suka yi masa shimfiɗa ko? Ba laifinku ba ne, laifina ne da nake ɗaga muku ƙafa. To bari ku ji, billahi lazi daga yau idan na sake kafa doka wani ya karya ta a gidan nan, yayi kuka da kansa, ko da kuwa baƙo ne idan ya zo a sanar da shi. Kai kuma, ta faɗa tana kallon ɗan Liti. Iye na'am, ina jin ki madam. Idan na sake kama ka a hanyar ɗakinmu sai na cire maka ƙafa guda ɗaya. Kai, ko a cikin gidan nan na shigo na ganka da kayan mata, kana zaune a cikin mata, sai na yi maka hukuncin da ya fi wannan. Ko kuma za mu haɗu da ku, za ku san kun sauke gardi a ɗakin da nake kwana. Na ji ranki ya daɗe, kuma insha Allahu ba zan sake ba. Ni dai kar ki sake min irin wannan hukuncin. Ni gobe ma zan bi motar sassafe na bar garin, ba za ki sake ganina ba. Ya dai fi maka. Kowa juyawa yayi ya nufi wajen kwanciyarsa, aka bar ɗan Liti a wajen yana karkarwa. Ƙarshe dai a wajen ya kwana. Da safe kuwa, kamar yadda ɗan Liti ya faɗa, gari yana wayewa ya kama hanyar tasha bayan ya yi wa kowa sallama. Don baya fatan sake gamuwa da irin wannan hukuncin da tunda uwarsa ta haife shi ba a taɓa masa. Yau gashi Sima jar wuya ta yi masa. Sai da aka shafe kusan kwana 2 wata fitinar bata sake kunno kai ba, tun wacce aka yi da daddare tsakanin ɗan Liti da Salima. Za mu leƙa barrack ɗin sojoji. Salima ce zaune a kan kujera tana chatting da naɗa ƙafa ɗaya kan ɗaya kamar wata 'yar basarake. Kyakkyawa ce ajin farko. Ga tana ji da ilimi da kuma matsayi. Kowa a cikin barikin shayin wani abu ya haɗa ta da shi yake. Don ko fita za ta yi, sojojin da suke raka ta sun ninka wanda suke raka mijin nata idan za ta fita. Ita kaɗai ce a wajen mahaifinta, wanda shine General a duk gaba ɗayan barikin. Ya taka matsayi da dama, sannan Allah ya jarabce shi da son 'yar tasa, wanda yake jin ta a cikin ransa. Baya ƙaunar duk wani abu da zai ɓata farin cikinta, bare kuma lafiyarta. Tun lokacin da ta dawo daga karatunta a Germany suka haɗu da Samir, ya kawo musu document wajen mahaifinta. Tun daga wannan ganin ta ji duk duniya babu wanda take so sai shi. Har ɗaki ta samu mahaifin nata ta faɗa mishi. Cikin ƙanƙanin lokaci General Musa Funtuwa ya amince, don shi ma ya yaba da hankalin Samir ɗin. Sai dai yana da zuciya da kuma tsayayyun ra'ayi. Amma in dai kyan hali ne, ya samu lambar yabo kaf barrack ɗin. Akan haka, cikin ƙanƙanin lokaci ya kira Samir ya sanar da shi buƙatarsa. Da farko ya ce ya ba shi ɗan lokaci, amma daga baya ya amince saboda mutuncin General ɗin a idonsa. Sannan kuma duk da Salima bata haɗa dukkan abin da yake so ba, tana da wasu abubuwan, don ita ɗin mace ce da ba kowacce zai kalle ta ba bai ji ta burge shi ba. Bayan ya amince ne soyayya ta fara ƙulluwa tsakanin Salima da Samir. Duk da ba wasu cikakkun masoya ba ne, sai dai kowa yana daraja lokacin kowa. Sai dai soyayyar da Salima take yi wa Samir ɗin a gaban kowa take nunawa har da kuwa iyayenta. Saboda soyayyar da ya ga tana yi wa Samir ne ya sa shi ɗaga matsayinsa zuwa Major General, sannan ya aura masa ita. Lokacin da aka ɗaura aure, gida guda ya ba su tare da sojoji guda wanda za su riƙa kula da su a ƙasan gidan nasu saboda tsaronta da kuma yi mata hidima.
Masu aikin cikin gida ma part guda aka ware musu. Sai dai duk wadda ta zo aiki, Salima ta nuna bata yi mata ba. A ranar ake canza ta a ɗauko wata. Masu kula da kayanta daban, masu kula da abinci daban, masu kula da sashenta daban, haka masu kula da sashen mijinta su ma daban. Ɗanta kuwa sunan ta haife shi ne. Dan sai ta yi kwana 3 bata gan shi ba, yana wajen nanny, ita kuma tana harkar gabanta. Duk inda ka wuce ba sunan da yake tashi sai madam. Shi kansa Samir bai isa ya saka ta abin da bata yi niyya ba. Sai idan ta ga ransa yana ɓaci kafin ta aikata abin da ya ce. Mai shara ce ta zo goge falon, amma tana tsoron yi wa madam ɗin magana, saboda kar a kore ta kamar yadda ake yi wa sauran. Kula da ita Salima ta yi a tsaye kafin ta ce mata, "Ke kuma miye kika wani make a kan lungu? Kafin ki fara sharar, je ki waje. Duk sojan da kika gani ki ce ina son ganin sa yanzun nan." Cikin sauri kamar ana tura ta da iska ta fita domin cika umarnin nata. Ko minti 3 bata yi ba sai ga ta da wani soja sun shigo. Sai da ta gama abin da take a wayar kafin ta ce, "Ku je kai da direban gidan ƙawata Surayya, za ta baka saƙo ka kawo min yanzun nan." Sai da ya sanƙame ta sara mata kafin ya ce, "Yes madam." Tashi ta yi ta koma ɗaki don ba wa mai sharar daman gyara wajen. Tana cikin sharar ne Samir ya shigo daga wajen aiki. Babu kowa sai kawai mai sharar tana ta aikinta. "Salima tana nan?" "Eh ranka ya daɗe, yanzu ta shiga ciki." Bai amsa mata ba, sai wucewa da ya yi ɗakin Salima. Nan ma sai da ya jera sallama uku bata ji shi ba. Samun ta yayi ta ƙura waƙar ga kuma chat tana yi. Jin an fisge wayar ta ne ya sa ta saurin ɗagowa tana kallon Samir ɗin. Cinna baki ta yi kafin ta ce, "Honey, ka dawo ne?" "Ba zancen honey ba, ki amsa gaisuwar da na yi tukunna. Ko kina so ki ce min baki ji sallamar ba?" "A'a, ni ban ji ba." "To yanzu dai ba wannan ba. Ina Abba na yake? Na san sun dawo daga school tun ɗazu." "Ni ma ban gan shi ba, amma ai sun dawo, yana wajen su nanny ɗinsa." Wai Salima, anya kuwa ke uwa ce ta gari? Yanzu haka iyayenki suka miki? Ɗanki ke kika haife shi a cikinki. Amma kuna gida ɗaya ya dawo a makaranta ko bai dawo ba ke baki sani ba? Sai chat da friend ɗinki kika iya kawai? Kai honey, faɗanka yayi yawa. Kwana 3 baka gida. Kana dawowa babu hug ɗin kayi missing ɗina sai faɗa? Ficewa yayi ya tafi ɗakinsa bayan ya mata kashedin ta ɗauko masa yaronsa kafin ya fito. A haka ba don ta so ba ta nufi sashen da nanny ɗin Faruk ɗin suke. A zaune ta same shi yana cin abinci har sun yi masa wanka. Yana kallon ta kuwa ya taho da gudu yana kiran "Mommy." Tsugunnawa ta yi ta rungume shi. Ita kanta tana son ɗan nata. Sai dai rashin halin kulawa irin nata kawai. "Mommy, tun ɗazu na dawo daga school. Kuma anty ta ce wai gobe za mu koma sabon class." "Eh, haka ne. Ka gama cin abincin ne?" "Eh mommy, ni bana son abincin nan, tsami yake yi." "Shikenan, mu je, abbanka ya dawo yana neman ka." "Hey, I miss Abba." "Ok, to mu je." Sanda ta koma sashen nasa har ya fito daga banɗaki da tawul a kansa ya watsa ruwa. Yana kallon yaron nasa ya miƙa masa hannu yana dariya. "Oyoyo Abba na, ya kake, ya makaranta?" "Fine Abba. Na daɗe ban ganka ba Abba, sai yanzu." "Eh my boy, Abba ya tafi aiki ne. Amma yanzu ya dawo. Za mu yi wasa ko?" "Eh Abba." "Yauwa, to yanzu ka ci abinci sosai." Sai da ya yatsuna fuska irin ta yara kafin ya ce, "Ni ba na son wannan, indomie zan ci." "To shi kenan, ka je mommy ta baka ko?" Har suka gama firar Salima na tsaye ta naɗe hannayenta tana kallon sa. Sai da ta ji an sako ta a zancen tukun ta miƙa wa Faruk hannu akan ya zo su tafi.
Haɗa fuska ta yi kamar mai shirin fashewa, ita a dole yana magana da Faruk banda ita. Bayan ta gama hidima da Faruk ɗin ne ta sake tura shi sashen su Nani ɗin. Sai tsuki take, ita a dole ta gaji da yi masa aiki. Fitowa ya yi daga ɗakin ya sha ƙananan kaya, amma na kakin sojoji. Sosai ainihin yarintarsa ya fito. Tun daga fitowarsa Salima ta kafe shi da ido ganin yadda kullum kaman ƙara kyau yake. Shi ma ya kula da irin kallon da take masa, sai dai ya san inda kallon nata zai nufa, wanda in aka je shi za ta bari a ruwa. Kujera ya ja ya zauna a wajen cin abincin. Kafin ta tashi ta zuba masa abincin, bai yi wani murna da shi ba, saboda ya san ba ita ce ta dafa masa ba da hannunta. Duk da ya daɗe bai dawo ba, ba za ta iya yi masa girki ba ko ɗokin zuwansa. Sai dai ta yi ta yi masa ƙorafin baya yi mata soyayya yanda ya kamata. Bai fi loma 5 ya yi ba, ya rufe abincin tare da cewa ya ƙoshi. Haba honey, har ka ƙoshi? Mai ma ka ci to? Shi ne cin. Bari na fita, akwai ɗan aikin da zan yi, sai na dawo. Riƙe rigarsa ta yi tana masa shagwaɓa irin ta sakalan yaran nan. Don dama ta ƙware ta wannan fannin. Uhum uhum, shikenan daga dawowa sai ka ce za ka fita? Gaskiya yau gaba ɗaya lokacina ne. Kuma ka san na fi buƙatar ka fiye da kowa yanzu. Salima, ba daɗewa zan yi ba. In an jima zan dawo, daga nan ko ma miye ki saka ni a gaba ki yi da ni har zuwa gobe. Shikenan, promise kar ka daɗe. Yeah, okay, bye. To ni ma bye. Sai can wajen ƙarfe 9 na dare kafin Samir ya dawo daga inda ya ce wa Salima zai je. Ba tare da ta tambaye shi mai ya faru ba, kawai ta fara zazzaga masifa. Dama ta cika ta yi fam. Dan tun ɗazu take jiran sa a falo bayan ta yi sallah. Takaicin halin nata ne ya sa shi wucewa ɗaki kawai ba tare da ya bata ƙarin bayani ba. Ita ma bata huce ba bin sa ɗakin. Sanda ta shigo ya juya bayansa yana fitar da wani huci mai cike da ɓacin rai. Salima bata kula da yanayin da yake ciki ba, ta ci gaba da mitar da take mishi. Amma Abban Faruk, da kai fa nake magana. Shine ka share ni ka shigo ɗaki bayan ka san. Katse ta yayi daga ƙarasa maganar sanadiyyar haɗa bakinsu da yayi waje ɗaya. Ya daɗe kafin ya bata damar jan numfashi. Fatar bakinta har sai da tayi ja saboda farmakin da ya kai mata cikin zafin nama. Kallon idonta yake kafin ya fara magana ƙasa-ƙasa. Dama ina abin da yasa kika damu na zauna a gidan kenan. Sannan da na shigo ma kika fara faɗan na daɗe. Ba damuwarki rashin dawowata ba ko halin da nake ciki. Burinki shine wannan. To zo na baki. Cikin halin ko in kula da maganar da yayi mata cikin salon maganar halinka mai sanda kuwa, ta cafke bakinsa tare da maida martanin kiss ɗin. Sun daɗe a tsaye kafin suka isa ga kan gadon. Sai dai gogon cikin zafin nama da ya kuma haɗu da halin da yake ciki na ɓacin rai, yake kai wa duk wani sassan jikinta farmaki. Tun tana jurewa har ta matsa daga inda yake, ta koma gefe tana shashsheƙar kuka. Shi kuwa kansa ya saka a cikin fulo yana cije leɓe tare da sauke ajiyar zuciya. Ya daɗe a haka, shi kaɗai ya san halin da yake ciki. Ita kuwa Salima tun yana jin ajiyar zuciyarta har ya fara jin numfashinta yayi nauyi da alamun tayi bacci. Tausayinta ne ya kama shi. Don shi kansa sanin da yayi mata ya san ba za ta jure yanayin da ya zo mata da shi ba. Gashi kuma tana ɗauke da yaron ciki. Sai dai shi kansa yana tausayin kansa. Domin ya san ko kusa zamansu da Salima ba zai ɗore da haka ba. Dole ya nema wa kansa mafita. Duk da ya san fitina yake shirin kunnowa. Don Salima da ɗanta ma kishi take, ina kuma ga wata matar idan ya auro. Tab!
Ya daɗe yana ta tunani kafin ya tashi ya shiga banɗaki. Sai da ya yi sallar dare da addu'o'i kafin shi ma ya koma ya kwanta. Da safe har Samir ya tashi ya gama shiryawa, amma Salima bata tashi ba. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.